Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Shirin Haji Kiran Allah a wannan makon zai mai da hankali ne wajen shirye-shirye da sababbin al'amura da suka danganci aikin haji. Akwai tattaunawa da jami'anmu suka yi da masu ruwa da tsaki kan yadda aikin haji yake gudana a Najeriya. Akwai kuma bayanai daga bakin manyan malamanmu game da aikin haji da umra. Jama'a, a dakace mu.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki wanda muke kawo muku a cikin shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. Sunana Suwaiba Ahmad. To a yau shirin, ko kuma in ce zauren, yana tare ne da babban baƙo wanda shine kuma shugaban ko kuma ciyaman na ƙungiyar sakatarorin alhazai na jihohin Najeriya, kuma shine shugaban hukumar alhazai ta jihar Nasarawa. Wato ina magana akan Alhaji ko kuma Malam, yanda ya ce Malam Idris Ahmad Almakura. Yallaɓai, barka da zuwa zauren. To kamar yadda muka sani, an yi aikin haji a shekara ta 2022 bayan tsaikon da aka samu na shekaru 2. Alhamdulillahi, maniyata sun biya da zumma za su je aikin haji. Sai dai an ce haji kiran Allah ne. Wasu an bar su a baya, ba su samu tafiya ba. Shin wani hali ake ciki na game da maida musu da kuɗaɗensu a yanzu?
Jin bismillahir rahmanir rahim. Zan fara cewa ina miki maraba domin wannan abin nan da nake so na yi ne kusan shekarun baya. Ba Allah bai sa na zo wannan platform ba, amma gashi yau ni ne babban bako a wannan filin babban TV na Sunna TV nan. So magana game da haji wannan ya shuɗe, that is 2022 Hajj, magana cewan wannan suka biya kuɗi, kuma kamar na kika faɗi cewan haji kiran Allah ne, wanda ba su samu tafiya ba. A 2022 Hajj, Nasarawa State muna da alhazai kusan 1,000.
Amma saboda allocation da aka bamu, mun samu 807. So dole muna da 807. So muna da leftovers kenan, ko wanda ba su samu tafiya ba. Maganan refund nasu bai zama muna da damuwa ba, saboda a cikin jihohi ina ganin Nasarawa State tana cikin jiha ɗin nan ta fara kai alhazanta na farko, kuma Allah ya ba mu sa'a cewan duk abin nan muke so mun yi mun gama. Cewan duk alhazan Nasarawa, mun tashi da farko mun tafi Madina, kuma duk alhazanmu sun samu wannan kwana 7 ko 8 da ake yi a Madina. So ba mu samu problem kama na waɗansu suna ce ko visa ko na mu Nasarawa State ba mu experience wannan damuwa ɗin ba. Na biyu, wannan ba su samu tafiya ba, kafin mu tafi mun ga cewa saboda yanayin maganan cutar corona ba duka za su samu tafiya ba. So mun adapting, ko zan ce mun samu wani system wanda muka yi cewa kafin Makkan ya tafi da sati 3 mun ja layi cewa duk wanda bai cika kuɗinsa ba ya yi haƙuri, ba zai iya tafiya ba, domin ga number da muke so. To abin da muka yi amfani da shi kenan da muka ci ma nasararmu. So wannan ba za su tafi ba sun sani cewa ba za su iya tafiya ba. So kafin mu tafi, da yawansu sun ce suna so refund nasu, which tun kafin mu tashi mun rubuta ma His Excellency Engineer Abdullahi A. Sule, kuma ya approving, kuma mun refund musu. Mun mayar musu da kuɗin su tun kafin mu tafi. Wannan kuma akwai muna da leftovers, wannan suka ce su ba sa so su karɓa kuɗin su, suna so su bar kuɗin su, mu musu rollover, wato mu ja musu kuɗin su zuwa 2023. So yes, yawa. So muna da wannan a ƙasa. So maganar refund mu ba mu samu matsala kama na waɗansu jihohi suka fuskanta da sauransu ba. Ko da yake ma da mun tafi, mahajjata sun biya kuɗinsu kusan miliyan 2 da dubu 500. To da mun zo, saboda mu mun tafi da sauri kuma mun samu advantage cewa duk shirye-shiryenmu mun yi akan tsari, akan lokaci. So ba mu samu wani tangarɗa ko a wani wurin refund ko na ba. That is why da mun dawo immediately mun rubuta ma His Excellency Engineer Abdullahi Sule mu refund musu wannan 50-50,000, because sun yi depositing miliyan 2 da 500 ne, amma haji ya kama miliyan 2 da dubu 450. So mun samu mun refund musu kuɗi. So ba mu samu tangarɗa ko mu samu mishkila a wurin refund sosai ga mahajjatanmu ba. Yawwa.
To, yallaɓai, hajin da ya gabata, shin ko a jihar ka an samu waɗanda suka yi amfani da tsarin adashin gata, wato Hajj Savings Scheme kenan, wajen tafiya aikin hajji?
Batun maganan Hajj Savings Scheme, adashin gata, gaskiya an ɗan samu tangarɗa da tare daga National Hajj Commission da states, domin a 2022 a jiha na mutum ɗaya ne kawai ya biya. Eh, mutum ɗaya ne ya biya kuma ya samu tafiya. Yawwa. Amma a yanzu nan, Allah da ikonsa, su National Hajj Commission sun kira mu, mun tafi Indonesia, mun je mun ga ya ne ake yin adashin gata, tsare-tsare da sauransu. Kuma insha Allah mun ba su tabbacin cewa da mun dawo za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan adashin gata ɗin an yi shi, saboda kuwa yana da amfani sosai matuka. Kuma gaskiya zan jawo hankalin mutane su ƙara duba, su ƙara tunani cewa wannan adashin gatan nan abu ne mai amfani kuma zai taimake alhazai. That is, adashi ne wannan za ka yi shiri. Maybe kana so ka je Makkan nan zuwa shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5. Abu ne wanda za ka zo ka buɗe account naka, ka ringa sa kuɗinka hankali hankali har ranar nan Allah zai sa ka cimma burinka. So kin ga kuwa Wannan abu ne mai amfani, kuma insha Allah ko da mun tashi a nan, in fact mu mun fara campaigning ma sosai.
To a matsayinka na shugaban hukumar alhazai ta jihar Nasarawa, shin wane mataki kuke ɗauka na wayar da kan alhazai game da wannan tsari na adashin gata?
Akwai tsare-tsare daban-daban daban-daban. Kamar yanzu nan duka Hajj collectors ko coordinators namu wanda suke tafiya, muna faɗa musu cewa in sun tafi su faɗa ma mutane cewa akwai wannan abun adashin gata ɗin. Wannan su kira alhazai su faɗa musu amfaninsa, domin amfanin ɗin yana da yawa. Kamar ka fara sa kuɗi a hankali, a hankali, a hankali har kuɗinka ya cika. To akwai benefits wannan ba zan iya faɗa.
Yana da alfanu.
Yana Yana da amfani, yes. Saboda kuɗi ne wannan, kuɗinka ne wanda ka ije, kuma ka ije a tsawon shekara ko ɗaya ko biyu. To da yardan Allah kuma ka ije a wannan account na musulunci ne. To da ka incurring profits, domin ba zan iya ce riba ba, zaka samu profit. Wannan kaga a yanayin tafiya za ka iya taimake kanka, ko a maganan hadaya ma, kaga in ka using wannan profit ɗin ka yi hadaya da shi, ai ya taimake ka. So akwai amfani. Hanya ɗaya kenan. Hanya biyu, yanzu mu muna shiga gidajen rediyo na states namu da TV muna musu magana, kuma mun tara ulamas namu na states, muna faɗa musu cewa don Allah su shiga lungu-lungu su faɗa ma mutane, in kana da 100,000 ka zo ka buɗe adashin gata ka sa kuɗinka. Insha Allah in ka iya cika kuɗi a shekara ɗaya ne, shekara 2 ne, shekara 3, shekara 5, to kana da benefits, kana da profits. So ka zo kai, ba wai wanda za ka jira sai in an tashi tafiya Makka za ka duba ko Fulani su duba su ga cewa a rana ɗaya a ce maka ka zo, sai ka zo ka kwashe kaddaranka ko kaddara ko shanu ka je ka sayar ka zo ka cika. A'a, wannan tsari ya baka dama ka yi a hankali.
To nan da kamar watanni 6 ne ko zuwa 7 za a fara sa ran tafiyar alhazai in Allah ya kai mu a shekara ta 2023 kenan. Shin ya matsayin shirye-shirye aikin hajjin yake a nan jihar ka?
Batun maganan shirye-shirye da tsare-tsare, a kulli yaumin ina ƙara ma mika godiya ma shi gwamna namu, Injiniya Abdullahi A. Sule, saboda gaskiya ba mu taɓa kai mishi wani request wannan bai taimake mu da shi ba. Da muna dawo mun yi requesting muna so mu yi refunding, ya ba mu approval. Muna dawo domin Makkan year in year out ne, yawwa, ana shekara. So mun faɗa mishi za a fara karɓar kuɗin alhazai, ya ba mu approval muka fara karɓar kuɗin alhazai. So wannan yana nuna cewa mu a Nasarawa State, in fact zan iya faɗa miki cewa mu mun yi nisa ma da shirye-shirye, saboda mun buɗe bita namu an fara yi, kuma in fact mun fara tura ma NAHCON kuɗin mahajjata wanda yake wurinmu. Ba wai mun jira sai NAHCON sun ce mu tura, a'a, muna karɓa muna tura musu ne, muna karɓa muna tura musu ne. Kuma zan iya faɗa cewa ina ga muna cikin states na farko wannan suka fara tura kuɗi ma NAHCON a kan shirye-shiryen Hajji 2020. Amma duk abin da kika sani mun fara shiri, muna da tsari ko akan abin da ya kamata ne.
To a ƙarshe wani kira za ka yi wa maniyata aikin hajjin shekara ta 2023 a ganin cewar ka ce tuni kun fara shirye-shiryenku?
Na ɗaya, ba a gurguje zan iya faɗa musu cewa ba mu san ya ne hajji ɗin zai kasance ba, saboda har yanzu nan ba mu da clear picture ko ba mu samu, zan iya ce ko direction da za mu tafi ko ba. Amma zan kira mahajjatan Nasarawa State cewa ku ƙara haƙuri, kuma insha Allah kama da kuka ba mu amana kuma kun yarda da mu, kuma insha Allah mu ba za mu ci amanan ku ba.
Kuma duk wani shirye-shiryen nan za mu yi, kuma insha Allah muna ba ku tabbacin cewa za ku samu one of the best services 2023. Insha
To, alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a zaurenmu na masu ruwa da tsaki tare da babban baƙonmu, shugaban ƙungiyar sakatarorin alhazai na jihohi, wato kuma shugaban hukumar alhazai ta jihar Nasarawa, Malam Idris Ahmad Almakura. Yallaɓai, mun gode da zuwa. To, sai in ce kuma a tare mu a makon gobe idan Allah ya kai mu domin jin wani sabon shirin na Haji Kiran Allah. Amma kafin wannan lokacin, a madadin dukkan abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa ma'assalam.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A maudu'in yin guzuri da ilimi kafin aikin haji yana cikin manya-manyan abubuwan da malamai sukan sanya a cikin kiran da suke wa maniyyata kafin mutum ya tunkari aikin haji, to ya tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari ya nemi ilimin aikin haji. Aikin haji ibada ce kuma farilla. Ita kuma farilla, tunda Allah ya wajabta a yi ta, to lalle kuwa dole sai an yi ta da ilimi. Kamar yadda malamai suke cewa a ƙa'idojin usulul fiqh, ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Tunda aikin haji farilla ce, farilla kuma ba za ta kammala ba sai da ilimi, to ashe ilimin sanin aikin haji wajibi ne. Aikin haji ba excursion ba ne, ba tafiya ce ta buɗe ido da mutum zai kashe kuɗinsa ya kama hanya ya tafi ba. A'a, tafiya ce ta ibada, ibadar kuma ta rukunin addini. Haka ashe wannan yana farlantawa mahajjaci ko maniyyaci mai niyyar aikin haji ya je ya nemi ilimin yadda ake aikin haji. Ilimi asalinsa dama dai da mai shi da mara shi ba ɗaya suke ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Lalle da mai ilimi da mara ilimi ba ɗaya suke ba. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alheri, yakan ilmantar da shi, ya fahimtar da shi addini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wannan hadisai dai mun san su wajen muhimmancin ilimi. Talabul ilmi farida ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Haka ba maganar mu ne generally akan musulun ilimin addini ba, a'a, wadda ta shafi yadda za ka yi aikin haji. Aikin haji aiki ne wanda yake buƙatar Kulawa sosai wajen iliminsa, yana kuma cikin ɓangare da aka yi masa gata sosai a zamanin yanzu. Ba wai zamanin yanzu ba ma, tuntuni magabata min salafus salih katabu fihi kathiran, an yi rubuce-rubuce da yawa akan aikin haji. Don haka wajibi mutum ya san abin da zai yi. Shawarwari da zan ba wa mai aikin haji ko maniyyaci sun kai kamar guda biyar a nan. Na farko, ya yi ittifaƙi da wani malami, malamin da yake rasikhi a ilimi, tabbatacce a ilimi, ya same shi ya karanta wani matani na aikin haji a wurinsa. Wannan idan ɗalibin ilimi ne. In ba ɗalibin ilimi ba ne, ba zai iya karatu a gun malami ba, alal aƙalla ya je gun malami a soronsa, a inda dai ya bashi, ya yi masa bayanin aikin haji. Idan ma lecture ce za a sa ga alhazai ko maniyyata aikin haji, a gayyato ƙwararru a sanin wannan aiki. Duk inda aka ce ana irin wannan kuma ka je, to wannan ya kama. Hakanan musharaka a cikin irin tau'iya da ake yi, akwai ayyukan tau'iya, faɗakarwa da wayar da kai da jihohi suke yi. To lalle maniyyaci ya san ba shi da ilimi, to ya sa kansa a ciki, kada ya rena abun, ya ce ba dai tafiya ba ce kawai, ai mun sani. To a'a, ba komai ka sani ba. Ɓangaren abin da ya shafi ilimin addini yana buƙatar lalle ka je a koya maka. Kamar yadda muka sani, a dukkan ayyukan ibada ba sa karɓuwa sai da sharuɗa biyu. Sharuɗan nan su ne ikhlasi da mutaba'a. To ikhlasin nan a zuci yake dama, ka kyautata niyyarka, amma mutaba'ar ya za ka yi? Ba za ka iya mutaba'a ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam har sai ka san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din yayi. Kaga ashe tilas ne ya zama mutum yayi ilimin addini ta ɓangaren musamman koyon aikin haji. Mutum in ɗalibin ilimi ne, ya samu daga cikin mutun masu muhimmanci wanda murakkaza aka yi su, wato za ka iya cewa very concise, an tattara ilimin, an ƙunsa shi a ciki, duk abin da ake buƙata akwai, sannan kuma mai sauƙin fahimta. Akwai littafin At-Tahqiqu wal Idah na Malam Bin Baz, ina cikin littafan da Allah yawa albarka. Har yanzu duk inda mutum yake neman koyon aikin haji baya iya wadatuwa da wannan littafi, ko kuma duk littafin da malamin da kake tare da shi dai mutumin kirki wanda yake ka yadda da imaninsa da fahimtarsa ya ɗora ka akan littafi mai amfani, ba laifi ba ne. Sannan ka iya istifada a matsayinka na wayayye ɗan zamanin yanzu. Akwai website na Wuzaratu Alhajj ta Saudi Arabia, Ministry of Hajj, akwai Wuzaratu Shu'unul Islamiyya, duka sun yi bayanin aikin haji a taƙaice. Shi wancan littafi da na ambata an fassara shi zuwa luga da yawa, hadda Hausa an fassara wancan littafi na At-Tahqiqu wal Idah. Akwai kuma littafin abin nan, Risala zuwa ga mai hajji da mai umara, shi ma an fassara shi zuwa yaruka da yawa. In za ka same su ko a website ka hau, insha Allah za ka samu kuma ka fa'idanta. Kada dai ka zauna ko kada ki zauna ya zama baki nemi ilimin aikin haji ba. Allah subhanahu ta'ala ya farlanta mana, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. To wannan aya ita kanta fahimtar ta zai nuna maka, in kai karatu zaka san muhimmancin wannan farillar, kuma akan wa take, kuma sannan me ake nufi da wannan man istata'a ilaihi sabila, ma'anar istita'a da sabil. Duk wannan in baka san su ba, zaka iya shiga cikin rikici dangane da aikinka. Abu na ƙarshe, ka zama tare da ɗaliban ilimi wajen aikin hajinka. Kar ya zama cewa kai kaɗai kake aikin hajin, ka samu wani gungu na ɗaliban ilimi da za su taya ka a yi aikin haji tare. In mace ce tana da rufa ƙa'inta ko da mijinta, to su zama dai tare da waɗanda suke da ilimi, waɗanda za su ɗora su a hanya domin wato fidda su daga jahilci. Hakanan idan an je mashair a wuraren aikin hajin, sawa'un a Makka kewayen harami, a Madina kewayen harami, hakanan a mashair. An ce mashair ana nufin filin Arfa da Mina da Muzdalifa, su ne mashair. To su ma waɗannan wurare duk akwai, za ku ga cubicles an ajiye, wato 'yan kuttunan da za ku ga malamai sun shiga ɗan wani ɗan ƙaramin ɗaki suna ba da fatawa. To nan ma in wani abu ya shige ma duhu, je ka wurinsu, akwai mai tarjama a wurinsu. Duk yaren da ka iya za a samu wanda alal aƙalla zai fassara maka fatawarka kuma a baka amsa. In dai mutum yana da shirin yin aikin haji da ilimi, To insha Allahu ta'ala a zamanin yanzu akwai gata sosai na wannan, sai dai idan mutum malalaci ne, kuma bai kamata kana son ka samu ladan Allah ka sauke farilla kuma ya zama kai malalaci ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ƙara mana ilimi mai amfani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dacewa ga dukkan maniyyata aikin haji, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Barakallahu fikum wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Alhamdulillah, jama'a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.